Na ga ana ta yi wa wanda aka kashe wa mata da 'ya'ya guda shida contributing kuɗi. Daga wannan ya ce a mishi contribution, wannan ya ce a tura shi Saudiya. Yanzu fine, na ga an samu wanda ta ɗauki nauyin shi, zai je shi Saudiya, ko umra ne ko Hajj ne, ban sani ba, either way. But as ni dai a nawa tunani na, a nawa ƙaramin tunanin, all those things ba shine abun da yake buƙata ba a yanzun nan. To me, ba wai contributing kuɗin matsala bane, but contributing ɗin kuɗin zai iya zuwa later on. But yanzu aka yi mutuwan nan, kwana nawa ne da yin mutuwan nan? Ku bari at least a fara nema wa matan da ta rasu da ita da 'ya'yanta hakkinta tukunna before a je kan maganan wai ana contributing mishi kuɗi, a'a ya je umra, a'a ya je Hajj, a'a kaza. Ba kwa ganin abubuwan da kuke yin nan zai iya kawo cikas wa case ɗin da ake yi? A nawa fa ƙaramin tunanin kenan. Na san wasu abunda na faɗa ba zai muku ba, but wannan shine plain truth ɗin, wannan shine gaskiya. An kashe mishi mata da 'ya'ya guda shida, ya rasa mutane bakwai a rana ɗaya, kuma kisan gilla aka musu. So we should focus on yanda za a sama musu justice, ba wai yanda za a tara mishi kuɗi, a'a yanda za a kai shi umra, a'a yanda za a kai shi hajji. Does that mean, duk da na san kowa da hanyar zuwan arzikin shi, kowa da hanyar zuwan ɗaukakan shi, does that mean abun nan, duk wannan abun da kuke yi fa, wallahi ko ina ya je ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba, hankalin shi ba zai taɓa natsuwa ba. Sai dai ko dai in dai mara imani ne, ko kuma dai gashi nan ban san ya zan sa ba. Amma yanzu ba contributing mishi kuɗi shine mafita ba. Mafita shine a sama wa matan shi da 'ya'yan shi justice. In aka bi musu hakkin su, aka ƙwatan musu hakkin su, daga nan sai a contributing mishi kuɗi ya je duk inda zai je, in zai yi wani auren ne, in ma menene zai yi a wannan lokacin, bayan an samar wa matan shi da hakkin ta da ita da 'ya'yanta. Hankalin shi ma zai fi kwanciya yayi wannan abun. Amma ba wai contributing mishi kuɗi ba. Contributing mishi kuɗi na da kyau, amma kuma because kun san kalan mutanen mu, wani ma zai yi tunanin a'a, tunda wannan gashi an mishi abu kaza, ya abun nan ya zo, wani ma zai iya tunanin ya je ya kashe matan shi. And after all, ba a riga da an san waye ma ya kashe wannan matan ba, kawai dai an kama mutane uku ne da ake zargin su. So everyone is a suspect, because ya za a yi ma a ce an shigo gidan mutum, ga maƙwabta, ga kowa, an kashe su, babu wanda ya ji, babu wanda ya ji komai? So a yanzu haka everyone ma suspect ne, kowa da kowa, har shi mijin nata shi ma suspect ne. So contributing mishi kuɗi ba shine mafita ba, a'a, dole a tausaya mishi. Babu wanda haka zai faru da shi ba zai shiga cikin tashin hankali da ruɗani ba, but yanzun nan yanzu lokacin nema musu haƙƙin su ne. A yanzun, a halin da ake ciki yanzu kuma, lokacin da kowa yake nan suspect ne. Allah ya sa mu dace. Na ga ana ta yi wa wanda aka kashe wa mata da 'ya'ya guda shida contributing kuɗi. Daga wannan ya ce a mishi contribution, wannan ya ce a tura shi Saudiya. Yanzu fine, na ga an samu wanda ta ɗauki nauyin shi, zai je shi Saudiya, ko umra ne ko Hajj ne, ban sani ba, either way. But as ni dai a nawa tunani na, a nawa ƙaramin tunanin, all those things ba shine abun da yake buƙata ba a yanzun nan. To me, ba wai contributing kuɗin matsala bane, but contributing ɗin kuɗin zai iya zuwa later on. But yanzu aka yi mutuwan nan, kwana nawa ne da yin mutuwan nan? Ku bari at least a fara nema wa matan da ta rasu da ita da 'ya'yanta hakkinta tukunna before a je kan maganan wai ana contributing mishi kuɗi, a'a ya je umra, a'a ya je Hajj, a'a kaza. Ba kwa ganin abubuwan da kuke yin nan zai iya kawo cikas wa case ɗin da ake yi? A nawa fa ƙaramin tunanin kenan. Na san wasu abunda na faɗa ba zai muku ba, but wannan shine plain truth ɗin, wannan shine gaskiya. An kashe mishi mata da 'ya'ya guda shida, ya rasa mutane bakwai a rana ɗaya, kuma kisan gilla aka musu. So we should focus on yanda za a sama musu justice, ba wai yanda za a tara mishi kuɗi, a'a yanda za a kai shi umra, a'a yanda za a kai shi hajji. Does that mean, duk da na san kowa da hanyar zuwan arzikin shi, kowa da hanyar zuwan ɗaukakan shi, does that mean abun nan, duk wannan abun da kuke yi fa, wallahi ko ina ya je ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba, hankalin shi ba zai taɓa natsuwa ba.
Sai dai ko dai in dai mara imani ne ko kuma dai gashi nan ban san ya zan sa ba. Amma yanzu ba contributing mishi kuɗi shine mafita ba. Mafita shine a sama wa matan shi da 'ya'yan shi justice. In aka bi musu haƙƙin su, aka ƙwatan musu haƙƙin su, daga nan sai a contributing mishi kuɗi ya je duk inda zai je, in zai yi wani auren ne, in ma menene zai yi a wannan lokacin, bayan an samar wa matan shi da haƙƙinta da ita da 'ya'yanta, hankalin shi ma zai fi kwanciya yayi wannan abun. Amma ba wai contributing mishi kuɗi ba. Contributing mishi kuɗi na da kyau, amma kuma because kun san kalan mutanen mu, wani ma zai yi tunanin a'a, tunda wannan gashi an mishi abu kaza, ya abun nan ya zo, wani ma zai iya tunanin ya je ya kashe matan shi. And after all, ba a riga da an san waye ma ya kashe wannan matan ba, kawai dai an kama mutane uku ne da ake zargin su. So everyone is a suspect, because ya za a yi ma a ce an shigo gidan mutum, ga maƙwabta, ga kowa, an kashe su, babu wanda ya ji, babu wanda ya ji komai? So a yanzu haka everyone ma suspect ne, kowa da kowa, har shi mijin nata shi ma suspect ne. So contributing mishi kuɗi ba shine mafita ba, a'a, dole a tausaya mishi. Babu wanda haka zai faru da shi ba zai shiga cikin tashin hankali da ruɗani ba, but yanzun nan, yanzu lokacin nema musu haƙƙin su ne. A yanzu, a halin da ake ciki yanzu kuma, lokacin da kowa yake nan suspect ne. Allah ya sa mu dace.